Bismillahirrahmanirrahim. Bazla ɗiyar Inna, kashi na shida. A hankali ya kwantar da ita akan gadonta. ‘Yar ƙara ta bada sakamakon fame mata ƙafa da ya yi. Sani ya ce mata cike da kulawa. Inna da ke bakin ƙofa sai mita take tana, "Yarinya, daga yau mai taɓa ki gidan nan ai sai ya bi ta kaina tukunna. Kwantar da hankalinki." Kallanta ta koma kan Haisam, ko a jikinta kan cewa har da mahaifiyarsa cikin wanda suka ci zarafin Bazla. Ta ce, "Kai kuma kula da ita, bari na je na yi sallah." Da haka ta bar ɗakin. Bathroom ya shiga ya ɗauko ɗan crystal food bowl ɗin da ya gani kan washing hand basin. Ruwa mai ɗan zafi ya zuba a ciki kamin ya buɗe bathroom sink ɗin ya ɗauko mini towel cikin towels ɗinta. Kallo ya tsaya tsaya yana mai ƙare mata daga bakin bed ɗin, yana yaba irin kyawu da tsarin halittar da Allah ya mata. Har yanzu tana cikin prom gown ɗinta, idanunta lumshe. Kallo ɗaya zaka mata ka san she still in pain. A hankali ya ƙarasa gadon tare da aje bowl ɗin a gefe. Da sauri ta buɗe manyan idanunta sakamakon kafanta da ta ji an riƙe ana ƙoƙarin cire mata takalmi. Shi ma kallon nata yake, amma bai fasa abin da ya niyya ba. Gefe ya ajiye su, kana ya matsa towel ɗin ya fara pressing yana goge mata kafan. Ƙoƙarin miƙewa ta fara sakamakon yadda take jin abin wani iri kamar susa. Kwaɓa fuska ta ce, "Ya Haisam, please ka bi na a hankali mana, ko ka bani na yi da kaina." Idan dutse ya tanka, to shi ma ya tanka. Ganin da ta yi da gaske ba zai bari din ba, don haka ta ce, "Ya Haisam, let me do it mana, ka bari na yi, ko ka ɗan taimaka min na jingina da filo." Bai mata musu ba, ya kama ta a hankali ya sada bayanta da filo, kana ya koma ya ci gaba da cleaning mata kafan. Shiru ya tsara tsakin, karan AC kawai kake ji yana tashi. Haisam ne ya katse shirin ta hanyar ce mata, "Do you have ointment?" A hankali ta ce, "Eh, yana kan mirror locker." Tashi ya nufi gurin, yayin da ita kuma ta bisa da ido tana son tabbatar da me zai yi da shi. Bata gama fita a ɗinta ba, ta ji ya riƙe kafanta ya shafa ointment ɗin yana massaging a hankali. Mamaki take sosai don bata taɓa tunanin yana da wannan good side ɗin ba. A hankali ta furta, "Thank you." "For?" ya tambaya ba tare da ya kalle ta ba. Dan sunkuyar da kai ta yi kafin ta ce masa, "For everything." Dan murmushin gefen baki yayi, sannan ya ce mata, "Why?" She was confused haka dan haka bata gane me yake nufi ba. Kallanta ta maida sosai kansa kafin ta ce, "Why what?" Kamar ba zai mata magana ba, sai kuma can ya ce, "Your last statement ɗazu a falo, ko baki gane mutanen da ke gurin ba? Mommy was there too," ya faɗa calmly kamar baya son yin magana. Taɓa fuska ta dan ta fahimci inda ya dosa. Wato ta ma mamansa fitsara. A ganin ta yadda bai ji kunyan faɗa mata hakan ba, ita ma bai kamata ta ji kunya ba. So ta ce, "Ita mom ɗin da kake karewa, ya Haisam, ina cewa Daddy mijinta ne. Kuma in dai za ta girmama sa, dole ne ta girmama Inna. Amma a gurin mom cewa ta yi da ni da Inna duk gayyar tsiya ne, kuma Inna ba ta da tarbiyya." Wani kuka ya ƙwace mata sakamakon karasa maganar tata. Kamar an mintsine sa haka ya karasa gare ta, dan idan ya ji kukanta har ransa abin ke damunsa ya rasa dalili. Probably tausayinta ne yake damunsa, ya faɗa hakan dan ya wanke ma zuciyarsa waswasi. A hankali ya jawo ta jikinsa yana ɗan bubbuga bayanta ya ce, "It's okay, everything is going to be alright." Sai ajiyan zuciya take tana shakar da daɗin ƙamshin da ke jikinsa. Duba agogonsa ya ga dare na yi, kallonsa ya maida gare ta, sannan ya ce, "Bara na taimaka miki ki yi alwala ba?" Da sauri ta gurguza kanta ta ce, "A'a ya Haisam, I can manage, na ji kafan ma ya saki." Daga gida ɗaya ya ce, "Are you sure?" Daga masa kai ta alamin eh, sai kuma da sauri ta buɗe baki ta ce eh, tunawa da ta ya ce mata baya son body language. Dafa kuncinsa yana binta da ido, ba wai marin da ta masa ba ne ya kona masa rai ba, a'a, dalilinsa da ya sa ta mare sa din shine. Cike da faɗa ta ci gaba da maganan. "Ni zaka ma iskanci, ka ɗaga hannunka ka mari matarka saboda wasu bare? To wallahi idan ni Hafsatu na haife ka, dole ka yi abin da na ce. Dole ka yi, dole ka san menene darajar matarka." Wani takaici ya ji ya dunkule masa cikin makoshi, don har ga Allah baya ƙaunar halayya irin ta mahaifiyarsa. Cike da natsuwar da ke ɗauke da fushin da yake, amma kasancewar mom ɗinsa ne yasa ya ce, "Mom, amma kin san what you did wasn't right ba? How could you, for God's sake, kina kallon ana dukan yarinyar nan, instead ki hana, amma sai ki bada gudunmawa, and cikin gudunmawan naki ma har da zagin Inna. What do you expect Daddy to do? Ubanka nake expecting. Ubanka na ce maka nake expecting yayi ba, ka ji na ce maka ubanka nake jira ya yi abin da ya ga dama," ta faɗa cike da kumfar baki. "Ni zaka mai iskanci? To tun wallahi kana cin ƙasa kake yayi ta shuri. Dan akan waccan tsigilalle yarinya mai kama da ifiritai zan saba maka muddin kace ba za ka fita shirgin su ba. I despise them so much." Miƙewa ya ba tare da ya tsaya jin maganganun nata ba, dan baya so ya faɗi magana mai zafi da zai dame shi. "Sai da safe," ya ce tare da kama hanyar fita. Kamar ya mintsine ta haka ta ji, take kuwa ta fara bala'i. "Eh, sai da safe ɗin, idan na kai ka kashe ni, ka kashe ni, sakaran banza mara kishin uwa."
Sai dai bai tanka ta ba, duk da yana jin ta. Yana buɗe ƙofa ya ci karo da Saba, wadda tana ganin sa ta firgita dan ta daɗe gurin tana laɓe. Wani wawan kallo ya bata cike da wata irin tsawa ya ce, "Zaki bar gabana ko suna karya ki anan, sakarya mara hankali?" Da saurinta ta kauce don ta san yanzu za ta iya sa ya kai mata hannu yadda yake a fusacen nan. Part ɗinsa ya zarce rai ɓace. Kallo ko babu ko sallama a bakinsa ya banka ƙofar bathroom ɗin. Naila da ke waya da sauri ta miƙe tare da kashe waya, wanda ko ba a faɗa masa ba ka san wayan ba na gaskiya ake yi ba. Sai faman zazzara ido take. Da wani irin stammered voice ta ce, "Honey." Wani banzan kallo ya bata sannan ya shige bathroom. Wani ajiyan zuciya ta suke kafin ta man Musin text, "Baby, Haisam is back, let's talk later." Kashe wayan ta jefa ta cikin jaka, ta gyara face ɗinta da sauri da sauri, don dama already ta saka wata shedaniyar nightgown ɗinta da ke nuna komai na jikinta. Ko kallonta bai tsaya yi ba, ta nufa ya nufa closet ɗin kayansa. Pajamas ɗinsa ya ɗauko ya saka, sannan ya fita after duk wani abu da zai yi ya gama. Kana ya nufa kan bed ɗin ya kwanta. Naila da tun da ya fito take bin sa da kallo kamar wata tsohuwar mayya ta matsa kusa da shi tare da wani shafa sa ta ce, "Honey, ka shigo without even talking to me. Ka juya min baya and you know it's obvious that I need you." Hannunta da ke jikinsa, hannunsa ya ture daga jikinsa, kana ya facing ɗinta ya ce, "Look Naila, kin sani na sani kin min laifi, amma kuma kina pretending kamar ba abin da ya faru. You can't even say sorry. Amma da yake kina neman wani abu a guri na kin fara min wani pity voice, huh?" Miƙewa ta yi cike da fitina ta ce, "Yanzu shikenan kana mijina ka fita da wata karuwa kuma a ce ba ni right in tambaya ina kuka je? Dan na dake ta kuma abin sai ya zama laifi? Kamata ma yayi a ce kai zaka bani hakurin mari na da kai, amma na yafe maka saboda ni kadai ne, kai kadai ne a gabana. I didn't regret what happened today because duk ranar da sake binka kuka fita, I will make sure I beat the hell out of her." Tunda ta fara maganar zuciyarsa ke wani tafarfasa, musamman da ya ji ta kira Bazla da kasu karuwa. Fushinsa ya ƙoƙarin haɗewa, dan ya san tabbas idan zai ɗauke wani mataki to ba zai wuce na tattaka ta ba, don haka kawai ya ɗauka extra blanket da niyan fita. Naila na ganin hakan ta yi sauri ta miƙe tare da hugging bayansa tana wani munafikin sobbing. Wani ajiyar zuciyan bakin ciki ya ce, "Naila, let go of me. Kar na miki abin da ba za mu ji daɗi ba. Don wallahi in abin nan ya tafi further, I'll make sure you regret knowing me." Ya karasa maganar da wani kakkausar murya da ya tabbatar mata da cewa ba fa wasa yake ba. Da sauri ta cika sashi kuma ya fice ya bar mata ɗakin. Washe gari da asuba Haisam na shiga gida ya nufa part ɗin Inna. A hankali yake tafiyan saboda baya son Inna ko wani ya gansa. Bangaren ɗakin Bazla ya nufa, inda Inna ke zaune daga can ƙarshen falo tana kallon sa, amma shi bai ganta ba saboda yanayin gurin duhun gurin. Dan murmushi ta yi ta ce, "Dan jar ubanka, ana so ana munafurci. Dan banza kawai." A hankali ya murɗa handle ɗin ƙofar, luckily ya same ta a buɗe. Zaune ya ganta kan sallaya, da alamu bata daɗe da gama sallah ba. Jiyowa ya ta yi sakamakon alamun shigowar da ta ji an yi, ta ce, "Inna, an tashi?" Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon ba Inna ta gani ba. Da hanzari ta miƙe har tana harɗa ƙafa don ba ta yi tsammanin ganinsa ba. Cike da ɗan firgici ta ce, "Ya Haisam, ina kwana?" Wani shan ƙamshi ya yi shi a dole kar ta gano sa, ya ce, "Lafiya lau, Inna fa ina? Na shiga ɗakin ta ban ganta ba." Dan shiru ta yi sannan ta ce, "To ina jin to ta shiga ban ɗaki ne, bari na duba maka." "A'a, no," ya katse ta. "Bar shi, idan gari ya yi haske sai na zo. Ehem, kafan naki fa?" "Da sauƙi," ta ba su amsa a taƙaice. "To Allah ya ƙara sauƙi." Yana faɗan hakan ya juya ya fita a ɗakin. Hankali ya sake bi kada Inna ta gansa. Amma kashi ta riga da ta sakalo sa tuntuni. Muryanta ya ji ta ce, "An muna muna gani nan, ai na ji ka shiga ɗaki na baka ganni ba, abun gulmas." Dan ciza haƙoransa yana shafa gashinsa ya ce, "Kai Inna, kai Inna, menene abun gulma a nan? Dama zuwa ne mu gaisa kuma sai na yi ɓatan ɗaki. Ko da niyya ta dama na dawo in gari yayi haske, yanzu dai ina kwana." Dariya Inna ta ce, "Dan banza, ka kwantar da hankalinka, ka san me kake nema. Na san nima kuma me kake nema, ba ka ringa min shige-shigen munafurci ba." Gaba ya ce, "Kin ji tsiyarki ai Inna, ni kin ga sai da safe." Yau tun da garin Allah ya waye ba wanda ya leƙa main sit room, kowa a part ɗinsa ya breakfast. Haisam kuwa yana gama abin da zai yi bar gidan don zuwa gurin wani abokin karatunsa. Bangaren mom kuwa harkokin da take yi, ta bar mijinta da zai dawo wajajen azahar. Ko a jikinta da cewa ta yi wani abin da zai ja mata matsala, don gani take daidai ta yi tunda Bazla ta nema ta mata rashin kunya ne. Bangaren Bazla kuwa tunda ta yi breakfast ta yi wanka take zaune a falo tana kallon Death Note anime. Ta ba da gaba ɗaya hankalinta kan kallon don tunda Inna bata fito ba, sannan ita yadda take fushi da Amra ba za ta iya zuwa neman ta ba. So kallon shi kaɗai ta san zai ɗan ɗebe mata kewa. "Salamu alaikum," ta ji a bakin ƙofa sarai, kuma ta gane wanda yake wannan sallamar. Amma ta nemi da ta share wanda yake yin wannan sallamar. Da fari dai ta ɗan yi shirin, amma sanin muhimmancin sallaman yasa ta mai da hankalinta kan gurin kan ta ce, "Amin wa alaikumus salam," sannan kuma ta mai da hankalinta kan kallonta.
Guri Amra ta samu ta zauna near her tare da kama hannunta ta ce, "Haba sis, no matter what happened, ai bai kamata a ce wai kina fushi da ni ba. Like seriously, I don't have any idea of abin da ya faru cikin gidan nan jiya. I was deep asleep wallahi." Ɗan gwabar da fuska ta yi, kana ta wani sassanyar da murya ta ce, "Sai dai idan laifin mom ɗina ne ya shafe ni, shi kuma I can't help it, ba zan iya wanke kaina ba. Ko me zan ce miki yanzu? Ki yi haƙuri amma." Miƙewa ta yi da niyan tafiya, ta ji Bazil ta kama hannunta. Juyowa ta yi, kallonta Bazil take cike da idanunta da hawaye, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Who told you I was angry with you because of what Mom did to me, huh?" Hannu ta sa ta share hawayenta ta ce, "I was angry because I missed the prom, you dummy." Da sauri Amra ta zauna tare da hugging ɗinta ta ce, "I'm sorry sis, I really, I really am. Wallahi I thought ya Haisam zai kai ki ne. Shi sa kawai na ce ma direba mu tafi. And tunda na je gurin nan I wasn't on my right senses. Ni gaba ɗaya prom ɗin ma bai min daɗi ba because baki ji ba. Your award and all IB ne ya karɓa, ni na ma kasa. He was worried shi ma sosai, and da na dawo ne na zo na take ce min baki dawo ba. So kawai na kwanta, I'm sorry." Cire hugging ɗin Bazla ta yi ta kalle ta ta ce, "It's okay, it's okay sis." Smiling Amra ta ta miƙe ta ɗaga hannunta sama ta ce, "And guess what? You got the award of Miss Beauty and Best Dresser." Dariya Bazla ta yi tare da bata dukan wasa ta ce, "Kya ji da shi da shegen tsokananki." Dariya duka suka saka kana suka zauna don ci gaba da kallon tare. Wuraren ƙarfe 3 Daddy ya sauko cikin garin Kano. Wanka kawai ya yi nufa gurin Inna. Mom ta yi tayi da shi ya ci abinci tukunna, amma ya ce ai ko ma menene Inna na gaba da shi a gurinsa. Sosai rayinta ya ɓaci, amma sai ta haɗe tare da jin wata muguwar tsanar Inna na ƙara shigarta. Ko da ya je part ɗin Inna, cike da ladabi da kewa suka gaisa. "Ka ci abinci?" shine tambayan da Inna ta fara masa, inda ya bata amsa da a'a. Abinci ta fita ta ɗauko masa, don dama already ta shirya masa girki irin nasu na gargajiya. Tuwon alkama da masa tare da miyan ayoyo da ya sha herring fish da naman rago, sai fresh mix mash but mash produce. Daddy kam na ganin dish ɗin ya fara topping, dan dama Inna ta san favorite ɗinsa ne, shi yasa ta haɗa masa. Bayan Daddy ya gama cin abinci and all zancen da za su yi da Inna, kana da Bazla ta shigo don gaishe sa. "Da wannan 'yata," ya ce tare da nuna mata kusa da shi. Matsowa ta tana mai zama kusa da shi. "Congratulations," ya ce yana mai murmushin shi mai kyawu, "yanzu kuma sai senior class ba?" Murmushi ta ɗaga mishi kai tare da kunya. "So yanzu idan na huta zan ɗauko miki gift ɗin ke da Amra, and surprise ne," cewan Daddy. Cike da murna Bazla ta masa godiya tun kan ma ta san menene kyautan da ya kawo musu. Sai da Inna ta bari Bazla ta tafi kana ta umarci Daddy da ya kira mata kowa da ke cikin gidan. Bai tambayi dalili ba, kafin ka ce menene kowa ya halarta gurin. Zaune kowa ke a ƙasa, har da Mommy da gabanta ke ta faɗuwa don ta san kiran Inna ba alheri ba ne a gare ta. Kowa ya yi shiru yana jiran jin bayani. Muryar Inna ne ta katse tunanin kowa don furucin da ta yi da gaba ɗaya ya gigita kowa. "Abubakar, so nake yanzun nan ka saki Hafsa." To masu sauraro, anan za mu kwana, ku kasance da ni Cucute a kashi na shida. Mu kwana lafiya.